الله الرحمن الرحيم.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda ya shafi magana akan aure na mutu'a. Muna fatan sake saduwa da ku bayan gama juyayi na Ashura ko kuma ana cikin shi wannan juyayi ɗin insha Allah. Da fatan za ku biyo mu don jin me muke ɗauke da shi cikin shi wannan shiri ɗin. Kamar kullum, babban baƙonmu shine Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Akramakallah, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, barka ku da isowa.
Wa barka ka dai insha.
To masu kallo, da fatan dai za ku biyo mu ɗaya bayan ɗaya don jin me muke ɗauke da shi cikin wannan shiri na musamman na bayani akan auren mutu'a. Da fatan za ku biyo mu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم.
To masu kallo, da fatan dai kuna bibiya ita wannan tasha taku kamar yadda kuka sama, kuma musamman cikin shi wannan shiri ɗin na musamman kamar yadda muka ɗauko shi tun da farko tiryan tiryan, inda malam duk ya karanto mana hujjoji da ɗaya bayan ɗaya tun daga Alkur'ani mai girma da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akan halaccin shi wannan aure. Sannan kuma mun ji ra'ayoyi na malamai daban-daban tun daga sahabbai da kuma malaman mazhabobi ɗaya bayan ɗaya akan shi halaccin shi wannan aure ɗin. Insha Allahu yanzu za mu ji abu na gaba shine akan fa'idodi ko kuma fa'ida a cikin shi wannan aure na mutu'a, kamar yadda hadisai suka zo da yawa akan aure wanda muka sani. Saboda haka shi ma wannan aure na mutu'a yana da tahe fa'idodi. Insha Allah za mu je wajen malam danjin su waɗanne fa'idodi ne waɗannan. Akramkallah, kamar yadda dai zamammaki suka gabata, kuma shi wannan bahasi da yawa mutane suna ta mamakin cewa wai don me ake ta maimaita shi ko ake ta bayani a kai shi wannan aure ɗin. Shin menene fa'ida ko kuma menene makasudi na shi bayani akan shi wannan aure kenan insha Allah?
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Har yanzu dai muna cikin wata mai alfarma, wata na Muharram, wata na juyayi da taya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam makoki akan irin cin zarafi da al'ummarsa ta yi wa iyalansa da ya umarni a riƙe a bayansa.
To a wannan muke ƙara miƙa ta'aziyyar mu ga dukkan al'ummar musulmi akan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tashe mu da Imamu Hussein, ya kashe mu, ya bar mu da ƙaunar Imamu Hussein da bin tafarkinsa, ya kuma kashe mu sannan ya tashe mu ranar gobe kiyama tare da Imamu Hussein alaihi salam. Kuma muke addu'a ga dukkan shahidanmu, Allah ya karɓi shahadar su, ga dukkan yan uwanmu da suke tsare, Allah ya fito mana da su. Uwa uba jagoran harka Malam Zakzaki hafizahullah, Allah dan Imam Hussein Allah ka gaggauta fitowarsa, ka ba shi lafiya, ka inganta ta, ka ƙara masa tsawon kwana, Allah ya kuma tabbatar da mu akan wannan tafiya. To abin da muke so mu bayani shine cewa wannan magana da ake yi dangane da abin da ya shafi wannan aure na mutu'a, akwai hadafi da ya sa muke bayani akan wannan. Hadafi ɗin muna iya kallonsa ta ɓangarori kamar guda uku idan muka tattare abin. Hadafi na farko shine cewa waɗanda suka ɗaukar wa kansu cewa su ne ausiya'ullahi fil ard, su ne wasiyan Allah a ban ƙasa saɓanin wasiyan da manzan Allah ya umarni da su. Wato abin da nake so na ce, masu ra'ayi musamman na wahabiyanci, salafanci, izalanci, wanda kullum idan suka tashi akan mas'ala wacce take ta aƙida ce ko ba ta aƙida ba, sai su ɗauka cewa su abin da suka fahimta kawai shine addini, wani ba shi da haƙƙin ya fahimci wani abu. Wanda ya zai wata aƙida saɓanin tasu sunansa kafiri, mushriki, zindiki. Akan kowace irin mas'ala ne, mas'ala ta fikihu wacce ta ƙunshi a ce wannan kaza a mazhaba kaza sun ganta halal ne, wannan abu hukunci kaza. Misali, idan ka ɗauki mutumin da ya zo zai yi alwala, sai ya taɓa, bayan ya yi alwala sai ya taɓa gabansa, namiji kenan. A mazhaban Malikiya wannan alwalarsa menene? Ta kare. Wanda ya sallah fa, wanda alwalarsa ta karye fa, in ya sallah me ba ta yi ba. Wanda ya yi sallah ba ta yi ba menene? Za ka ga in kana ɗora, kana ɗora, kana tafiya, sai ga ahkam ne suke tarattub akan haka. Amma in ka koma wata mazhabar sai ka ji su kuma ba su da matsala. Idan mutum ya taɓa gabansa, alwalarsa tana nan. Wato abin da nake so na ce, babu wata mas'ala daga cikin mas'alolin fikihu da za ka ɗauko ta face sai ka ji ko dai tsakanin mazhabobi an yi wannan, Malikiya ta saba da Shafi'iya da Hambaliya da Hanafiya, ko kuma a cikin Malikiya din ma ka ji ra'ayi ba guda ɗaya ba ne. To irin haka ne muka ce akwai al'anki hatul mukhtalaf fiha, waɗanda wasu suke ce musu al'anki hatul fasida. Muka ce a wannan ta'birin naku ba insafi a ciki, ku ce al'anki hatul mukhtalaf fiha, daga baya sai ku ce wa fi mazhabikum fasida.
Na'am, akramakallah.
Ku ce waɗannan aurace aurace ne al'ummar musulmi ta yi saɓani a kansu, amma ku a mazhabar ku aure ne ɓatacce. Wannan yake nuna a wata mazhabar menene? Ingantacce ne, kamar sauran mas'aloli na fiqihu. Aure na mutu'a yana daga cikin waɗannan mas'alolin. Me ke janyo a samu saɓani akan hukunci? Da yawa akan samu saɓani akan hukuncin wani abu. Na farko, ko dai dan ruwayoyi ko dalilai da suka ce a yi, suka yi magana a kansa, akwai nau'i na a zahiri za a ga kamar sun yi karo. Wasu malaman mazhabobin suna iya jam tsakaninsu, sai su ce ai wannan ruwayar ta ce haramun ne, wannan ruwayar ta ce halal, sai su ce to natija makaruhi ne. Shi yasa masu fuqaha na wasu makarantun suke da ka'ida cewa aljam'u ma amkana aula min at-tarjih. Wato idan ka samu ruwaya, wannan ta ce abu kaza haramun ne, wannan ta ce abu kaza ba haramun ba ne, to me ake nufi? Sai su ce to ko kuma aljam'u aula min at-tarh. Wato da ka zo ka ce ruwayoyin nan sun yi karo duk a jefar da su, ko ka zo ka fifita wata ruwaya akan ruwaya, sai suka ce a yi jam'u.
Waccan ta ce haramun, wannan ta ce ba haramun ba, sai a ce to ana nufin makaruhi ne. Misali ɗaya daga cikin hanyoyin jam'in. Amma da aka zo magana akan auren mutu'a, sakamakon cewa makarantar Ahlul Bait waɗanda aka ɗora wa karan tsana, abinda aka fi sani Shi'a, sun tafi akan wannan halacci ɗin, kuma mun ji sahabbai da dama. Amma wani mutum sai ya zo ya rubuta littafi kamar ya makance, sai ya ce an yi ijma'i akan haramcin auren mutuwa. Idan ka je ka duba littattafai sai ka ji zancen kanzan kurege ne, babu ijma'i la a cikin ainihin ruwayoyi ba ijma'i. Ruwayoyi wasu sun ce har abada auren mutuwa yana nan halal, wasu sun ce a'a an haramta, kaga sun yi karo kenan. Idan ka koma ra'ayin sahabbai sai ka ji sun samu saɓani, wasu sun tafi akan halacci, wasu sun tafi akan haramci. Idan ka tafi magana ta fuqaha sai ka ji cewa su ma wasu sun ce a'a makruhi ne, wasu sun ce har da akal an dangana maganganun ga wasu. To ya kamata a dawo a sake review, a sake muraja'a ta maganganu da hadisai da wane ne, sai a ji menene ya kamata. Shin ya zamanto cewa waɗannan mabiya makarantar Ahlul Baiti sai a ci gaba a ta kafirta su hakan nan saboda auren mutu'a wanda yana da dalili a aya da ruwaya, wanda mun tabbatar da cewa idan hadisi ya karo da ayar Qur'ani to hadisi ba shi da mahalli, sai a yi fatali da shi a riƙe menene ayar Qur'ani. To wannan daga cikin dalilin da ya sa muka yi wannan bahasin, mu nuna wa mutane wannan aure na mutu'a abu ne da yake da tushe a cikin addini. Sunna aure ne, sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗanda suke kafirta mu, suke fasikantar da mu, suke zindiƙantar da mu, su sani cewa uhudatu hadhihi da'awat ala mudda'iha, su da suke yi da'awar zindiƙantar da mu su sani zindiƙancin kansu zai koma. Ta wannan janibi. Ta janibi na biyu kuma, abinda muke so mu nuna wa mutane shine cewa wanda yake ganin halaccinsa to ba abu ne da yake sakakke ba, abu ne da yake da doka, yake da ƙa'ida, yake da tsari, wanda idan mutum kowane ne shi idan bai bi wannan tsarin ba to wani abu yayi ba auren mutuwa ba. Kuma ba auren mutuwa ba an ce shikenan wajibi kowa ya je ta auren mutuwa ba, waye gaya maka haka? A'a, abu yana komawa ga mutum ne yanayin buƙatarsa. Ta wannan janibi kenan. Don haka wato muna so mu ce kai da ka ɗauka cewa ya halatta to dole ne ka zama ka taƙaitu da sharuɗansa da dokokinsa. Idan baka sani ba mun faɗa kuma za mu ƙara faɗa. Sannan abu na gaba na ƙarshe da zan faɗa a cikin dalilin yin wannan bahasin shine cewa shin auren mutu'a ɗin nan da aka ce yana da fa'ida, ko misali menene me isa aka halatta wannan aure tun farko?
Kenan akar makalla a nan za mu ga cewa ko aure wancan wanda aka sani na abin nan ba a ce wajibi Shi ma wannan
Barakallah. Ba a ce wajibi ba. Wato ijma'i ne na al'ummar musulmi shine aure da sunansa aure, sawa'un na mutu'a ne ko da'imi ne, aure da aka sani. Babu inda aka ce kai wajibi sai kai aure. A'a, aka ce yana zama wajibi ne yayin da ya zamanto cewa mutum rashin yin wannan auren zai afka cikin saɓawa Allah tabaraka wa ta'ala. Nan aka ce to ya zama wajibi a kansa. Wani kuma aka ce masa ma kai bai kamata ya auren ba saboda ba zai sauke haƙƙin auren ba. To haka wannan aure na mutu'a za mu ga wasu ruwayoyi suna gaya mana cewa lallai wato mutumin da ba shi da buƙata, wato imami yana gaya mana cewa bai halatta ya zamanto cewa kawai mutum ya zama cewa shi tunaninsa kullum ina ya fito mutu'a, ina zai ci mutu'a ba. A'a, dole ya kula da yanayi na gurin da yake tare da shi a rayuwa a ciki, dole ya kula da yanayin me zai zubar da mutunci na makarantar Ahlul Baiti. Ka je gurin mutanen da basu san shi ba kuma basu karɓe shi ba, kuma ka ce lalle sai kayi, wanda hakan yana janyowa wasu su kasa fahimtar ina aka sa gaba. To kaga anan wajibi ne mutum ya kiyaye abin da zai bata suna na mabiya makaranta Ahlul Baiti. Ta wannan janibin kenan. To ta janibi na menene fa'idarsa shine Akan cewa me yasa aka halatta.
To.
Idan muka koma littattafai waɗanda suka yi bayani na makarantar Ahlus Sunna, wanda suka yi bayani akan halaccin lokacin da aka halatta auren mutu'a, me yasa aka halatta, mu koma sai dan mu ji cewa shin wannan dalilin da yasa aka halatta akwai wannan abin a yanzu ko ku a'a kenan babu.
To. Eh. Eh. To akramakallah.
A cikin wannan littafin mai suna Nailul Autar Sharh Muntaqal Akhbar, a cikin wannan littafi yake cewa a cikin juz'i na 6, mun sha nuna wannan littafi, aljuz'u sadisu at-tab'atul akhira.
To. Na'am. Eh. Na'am akramakallah.
A wannan littafi bayan ya kawo riwayoyi da suka ce, ya ce tuntuni ai sun nuna halaccin mutu'a, ya kawo wasu ya ce sun nuna haramcin mutu'a, sai yake cewa wa hasiluha, wato abin natijar waɗancan maganganun shine annal mutu'ata innama rukhisa fiha awwalan, menene na farko?
To. To. Na'am.
Bi sababil uzba fi halis safar.
To. To akramakallah.
ثم قال وأخرج البيهقي من حديث أبي ذر بإسناد حسن إنما كانت المتعة لحربنا وخوفنا.
Na'am. To
أنا من سامو دليلي guda mun samu dalili uku har maganar wannan riwaya da kuma waccan maganar da ya faɗa.
guda biyu. Na'am. Na'am.
Wato a nan da ya ce natija me yasa aka halatta mutu'a, ya ce an halatta mutu'a saboda gauranta. Can kuma a can ruwayar Baihaƙi da ya ce sanadinta ingantacce ne, an halatta mutu'a saboda ana cikin halin yaƙi.
Na'am. To.
A gaba kuma wa khawfina, saboda an halatta mutu'a saboda jin tsoron faɗawa aikata abin da Allah ya hana.
Akramakallah, wannan littafi kun ce na 'yan uwanmu ne Ahlus sunna, kuma wannan hadisi ciki yake.
Nailul Aw na Ahlus sunna ne. Kuma wannan ya ce Baihaƙi ya kawo, ya ce bi sanadin hasan. Ka gani?
Na'am akram.
Ya ce bi sanadin hasan na Muhammad ibn Muhammad ash-Shawkani. Ba aka ce ash-Shawkani kowa ya san wannan ainihin ta'alif al-Sheikh al-Imam al-Mujtahid Qadi Qudat al-Qatar al-Qutr al-Yamani Muhammad ibn Ali ibn Muhammad ash-Shawkani.
To. Eh, Ahlus. Na'am akramakallah.
Kaga al-Imam ash-Shawkani duk malaman makarantar Ahlus Sunna an ce Shawkani sun san Shawkani.
Sosai. Ma'arufin akramakallah.
Wato a nan natija me za, wace natija za mu samu a nan wajen shine cewa an halatta auren mutu'a a nan abin da ya faɗa saboda menene?
To.
Na farko daga cikin dalilan da zai sa aka halatta auren mutu'a akwai menene?
Abu. Dalili.
Akwai halin yaƙi ɗaya. Na biyu akwai halin tafiya. Da Allah an daina yaƙi yanzu?
Ko alama akan.
Ɗaya kenan. Shin an daina tafiya?
Ko alama har yanzu sosai.
Ba ana tafiya. An daina tsoron afkawa haram?
Ba
Babu. Ba a daina ba.
Ba daina ba.
Idan muka taƙaita da wannan littafin ba na son mu koma karatun baya, amma idan muka koma can su Sahihu Muslim da suka nunnuna cewa sun tafi yaƙi, ya zamanto cewa sun tafi Maka, 'yan matan Maka suka yi ado, suka ci ado.
To. Eh. Sun cika. Akramakallah.
Yanzu idan dalilin da ya sa a wancan lokacin 'yan matan Maka sun ci ado, sahabbai suka ji matsala suka ce wai ba za ma su fiɗiye kansu ba ne,
Eh. To eh, saboda halin
saboda ma to ga 'yan mata sun yi ado, ya za a yi, ga kuma maza ya ce wasu matasa ga su da sauransu, ba iyali kusa.
ka ƙoshi. Eh. Haka ne, kuma ba iyali kusa. Ya Allah.
To ala ayyi halin idan muka ɗauki wannan magana ɗin,
Eh.
yanzu kuma ko ina ma 'yan mata ado suke, haka ne ko ba haka ba ne?
Akramakallah. Yanzu ma sun yi.
Yanzu zamanin ado ne ma na 'yan mata, duk inda ka je in sabulu ka ɗauka 'yan mata ne, mace ce a jiki tsirara.
Akramakallah. Ƙwarai.
Ko me tallan mota kai, watakila tallan bindiga ma kaga mace aka sa ta riƙe bindigas. Ko wato kowane abu da abin da ya dace a sa hoton mace da wanda bai dace a sa hoton mace ba ma ba shi da alaƙa ma da a sa mace a gurin.
Ƙwarai. Sosai.
Yanzu mace ce a wajen.
Ƙwarai.
Yanzu haka mata sun baibaye mutane ɗin. Na farko matan sun fi yawa. Na biyu menene?
A tausaya musu kenan gafarta malam.
Yawwa. Don haka da ya zamanto cewa waɗannan dalilan da suka faɗa a cikin riwayoyi suka ce suna daga cikin dalilan da ya sa a halatta auren mutu'a.
Na'am.
Tambaya a cikin hikima ta shari'ar musulunci, a makarantar Ahlul Bait muna da wata ƙa'ida.
Akram. To akramakallah.
Ƙa'idan nan ta farkon ta aqdiyya ce, ta kuma a cikin furu ƙa'ida ce usuliya, cewa dukkan hukunci da kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da shi, hani ne ko umarni, Ko ya ce halal ne kowa, wato waɗannan al'ahkamu shar'iyya al-khamsa, wajib da Muharram da mustahab da mubah da makruh, waɗannan abubuwa guda biyar, duk abin da ka ji a bayansa akwai wata maslaha.
To akramakallah. Makaruh. To ba haka nan ba ne.
Akwai milak, abin da ake ce masa milak.
Na'am.
In aka ce an hana, to saboda wata mafsada, saboda wata barna da wani abu da ba shi da kyau, ba kuma lalle ne sai ka sani ba.
Milak. Ƙwarai. To. Ƙwarai. Haka.
In aka ce an halatta ko an wajabta saboda wata maslaha, akwai amfani da fa'ida da yake tare da mutum.
Ƙwarai.
To a shari al-muqaddas, shari'a ta musulunci ba ta halatta abu ko ta haramta abu sai da hikima.
Ƙwarai.
Hikiman nan sai a koma ga milaki, dalilin da yasa aka halatta ko aka haramta akwai maslaha ko mafsada.
To. Na'am, akramakallah.
To idan muka komo wannan magana ɗin, sai muga cewa idan ya zama milaki a wancan lokacin maslaha ta halatta auren mutu'a shine saboda kada a faɗa haramci, saboda ana halin tafiya, saboda 'yan mata sun yi kwalliya, saboda ana halin yaƙi, saboda kaza.
Cikin waɗannan abubuwa. Na'am. Ƙwarai. Ƙwarai.
Ashe menene zai zama? Shin yanzu wannan matsalolin akwai su ko babu?
Akwai su, akramakallah.
Wannan yana tabbatar maka da abadiyya ta risala ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, cewa saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama saƙo ne wanda ba zai ba wata shari'a da za ta zo bayan shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama har Allah ya ɗauke wannan ƙasa da muke rayuwa a cikinta.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Na haka halalu Muhammadin halalun ila yawmil qiyama.
Na'am, akramakallah.
Abinda annabi ya halatta halal ne, yana nan har zuwa ranar alƙiyama. Allah da yake ce mana ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha, ba ma shafe wata aya, ba ma soke wata aya mu shafe ta, na'ti bi khairin minha, sai mun zo da wacce ta fita ko mu zo da irinta.
Na'am. Na'am. To
Waɗannan mutanen da suka ce an haramta auren mutu'a kullum suke ihu wa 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 shi'a suna auren mutu'a kaza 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 kaza, sai su zo su gaya mana meye maimakon mutu'a ɗin da waɗannan dalilan da yasa aka za su ce an haramta.
akramakallah.
A nan ne zan gaya maka su sun kawo makwafin da ba shi da tushe, la a ƙur'ani la a sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama.
To. Na'am.
Amma jimajiman waɗannan malaman na wahabiyawa kowa sai ya zauna sai ya halatta wannan abin.
Akramakallah. Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi ya Allah.
Bid'a. Yana da kyau mu tafi mu ga a wannan abin bayan sun haramta auren mutu'a, bayan sun haramta auren mutu'a.
Akramakallah. Lalle abun. Akramakallah, kafin ku ƙara karanto abubuwa na gaba, tambayar da nake so in yi shine dangane da hadisin da kuka faɗi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ke cewa
Na na
halal ɗin Muhammad halal ne har zuwa ranar kiyama.
na
Shin tambayar da nake so in shi wannan hadisi ɗin, shin wajen ƴan uwanmu Ahlus sunna shin akwai shi?
akwai shi ko ina za mu idan lokaci ya kama muna bin abin daki daki, in ta kama za mu zo mai bayanin wannan, in ta kama za mu yi wa mutane bayaninsa.
To za a hiddo shi. To na'am, akramakallah.
Amma ala ayi hali yanzu mawqif mahallin da muke magana shine cewa la aqal insafi bisa adalci na ilimi, malamai su fito su ce auren mutu'a ɗin nan saɓani aka yi akan an shafe shi ko ba a shafe ba.
To to eh
Kuma idan an shafe shi, shin akwai wani makwafi da Allah ya bayar da ya ce ma nan sak min ayatin?
yo kamar yadda Qur'ani ƙwarai.
Domin lokacin da kada ka ce mana ai ga aure na da'imi yana nan, ai lokacin da auren mutu'a yana halacce, ai aure na da'imi ma yana nan a halal ne.
Ƙwarai ana ta yi ba.
Wato ba lokacin, kada ka ce lokacin manzon Allah ba wanda zai daki ƙirji ya ce wani ai lokacin manzon Allah ai babu auren da'imi, ai auren mutu'a ne kawai da Allah ya kawo aure na da'imi sai aka shafe auren mutu'a. A'a, auren na da'imi da aka sani yana nan, kuma a gefensa ga wani aure sunansa auren mutu'a.
Na'am, akrama. Ga na'am.
Aka yi shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wasu da dama daga sahabbai, manyan sahabbai kamar su Abdullahi ɗan Abbas ya nace akan cewa ya turje, ya ce sun yi shi zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma babu wanda ya isa ya hana su.
Imam Ali. Na'am, akramakallah.
A wata ruwaya suka rawaito cewa ba don waɗanda suka hana sun hana ba, da ba wanda zai zina sai shaƙi.
Akramakallah. Ƙwarai.
To da aka hana auren nan, yanzu kuma buƙatar da ta sa a yi auren nan tana nan, ya mutane za su yi?
Akramakallah. Ƙwarai.
Da haka sai mutane suke ta lalabe.
Lalle ba.
Shin da Allah tambaya, yau al'umma bata faɗa ana ta zinace zinace ba?
Wala yazu lalle ana ta yi sosai.
A al'ummar musulmi, 'ya'yan musulmi inda aka rayu ana karanta Qur'ani, ana karanta sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ana zuwa makarantar islamiyya, ana zuwa ta bokon, Kuma sai ka tsinta an faɗa ana zinace zinace.
Sosai. Akramakallah. Ƙwarai.
Haka ta faru ko ba ta faruwa?
Tana faruwa.
Abin da ke ta faruwa kenan. Ashe idan da wani lokaci da auren mutu'a zai zama al'umma ta fahimce shi, ta fahimci hukunce hukuncensa, ta fahimci meye hikimar shari'a ta halatta wannan auren, da an warware matsaloli da yawa.
sauƙin da Allah ya ba. Ƙwarai, haka yake.
Don haka a garin Wahabiyawa da tashin farko, a garin Wahabiyawa tashin farko a ƙasar Wahabiyawa, da wannan auren ya zama sun zafafa wajen kafirta Shi'a da cewa Shi'a mazinata ne, wal iyadu billah, sai ya zamanto cewa wani aure ya tsoro.
Haka. To.
Wani aure ya tsoro, wata bid'ar aure wacce ba ta da tushe a Ƙur'ani, ba ta da tushe a sunnan manzon Allah, babu ita a fiqhun ahlus sunna.
To, akramakallah.
Sai mutane to an hana su auren mutu'a, wanda wannan buƙatar da aka faɗa tana nan tare da su har ila yawmil qiyamati, wannan buƙatar tana nan.
Kuma akwai buƙata. Kenan su ahlus sunna suka kirkiro wannan.
Sai mutane suka ƙirƙiro kansu mafita. Suka ƙirƙiro kansu mafita, suka ƙirƙiri wani aure wai sunansa zawajul misyar ko kuma nikahul misyar, wai auren misyar.
Malam, muna so mu ji wannan aure.
Haka kuma abin mamaki, ya kamata da su aka ƙirƙiri auren nan, aka ƙirƙiro wani aure wanda babu shi a addini, waɗannan jimajiman malamai na Saudiya ya kamata tashin farko mu ga sun yi ijma'i su ce inna kulla bid'atin dalala, inna kulla muhdathin biɗa wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar.
Allah Haka ya
Mu ji sun faɗa haka, ba su faɗa haka ba. Sai kuma a koma a lanƙuya can, a lanƙuya can, sai a bashi hukunci, sai a ce ya halatta.
Inna lillahi. Ya kuma ina kullum.
A yanzu kuma biɗa ɗin ai to ai saboda su suke ba uku tajurru wa ba'una la tajurru, ko ba haka bane? Yanzu tunda su ne Yawa, yanzu tunda su ne, yanzu bari a samo.
kulliya bace kenan.
Amma yana da kyau mu ji menene misiyar. Ba zan tsawaita magana domin mu muna musu raddi ne, ku ba ma mu ba. Akwai malamai na ahlus sunna da dama suka ce musu to ai wannan auren da kuka halatta, ai babu ba shi da bambanci da auren mutu'a.
Na'am.
Sai suka ce musu to ai ba bambanci da auren mutu'a.
Yo, kenan auren mutu'a ne aka canza mai suna.
Wato shi auren mutu'an aka ƙi, sai aka ƙirƙiri wani da wata sifa daban.
ba a so ambace da wannan suna. To.
Shi ba auren da Allah da manzon Allah ya umarni ba, sawa'un da'imi ko mutu'a. Ku shi ba shi da tushe, ba a san inda ya faro ba. Amma ka kada mai musu taqawul. Akwai wannan littafi din.
Eh, a buɗo a gani malam, haka ya kamata.
A wannan littafi din akwai littattafai da dama da ya zamanto cewa na duba su akan wannan magana din, amma sakamakon ya zamanto cewa wannan littafin yana da wata khususiya. Shi littafin daga Saudiya, a Saudiya aka buga shi, kuma a hadda khatami dai alƙalai da suka ayyada littafi ɗin.
Daga can musamman, Ayyada.
Wannan littafi gashi nan sunansa Zawajul Misyar, dirasa fiqhiyya wa ijtima'iyya naqdiyya. Wato wai littafi ne da ya shi akan auren misyar, kuma zai karanci al'amarin ne a mahanga ta fiqhu da mahanga ta zamantakewa da kuma karɓa da mayarwa, wato gyara naƙadi, a ce wannan abin da ya faɗa daidai ne, wannan ba daidai ba, amma naƙadin nasa akan waɗanda suka ce bai halatta ba ne. Yawa, za mu ji naƙadin.
Kenan zai yi mudafa kare shi.
Yawa, su waye ce ra'ayin ku bai daidai ba? Waɗanda suka ce bai halatta ba.
Na'am, akan
Abin mamaki, gashi waye ya littafin? Sunansa Ta'alifu Abdul Malik, Abdul Malik bin Yusuf ibn Muhammad al-Mutlaq ko Muhammad al-Mutlaq sunansa. A cikin wannan littafi za mu ga wannan littafin a ina aka buga shi, shine Daru Ibn La'bun. Shine a hijira ta 1423. Gashi inda suka ka fihirsatu Maktabatul Malik Fahad Alwataniya.
Na'am, akan Kenan a lokacin
Su suka yi su suka wato abin nan waɗanda suka buga littafi ɗin. Sunansa gashi nan Zawajul Misyar Dirasa Fiqhiyya wa Ijtima'iyya Naqdiyya, a Riyadh aka buga littafin.
Saudiya.
A Saudiya kenan, a babban birnin cibiyan wahabiyancin kenan.
Akan
Yawwa, ana aka buga, gashi nan.
Katamin ne.
Yawwa, gashi nan Al-Mamlakatul Arabiyya As-Saudiyya, Wizaratul Adl, ma'aikatar shari'a.
Sun yarda kenan.
Ita ta yadda da ainihin shi wannan littafi ɗin.
A gwamnati kenan.
A gwamnatance kenan dai shi wannan littafi karɓaɓɓe ne.
Na'am, akramakallah.
Ga lambar sanan da komai da komai a cikin wannan littafi ɗin ya taho.
Da ka za ku gwada katamin kuma kun abin na tauƙi'i ba.
Awo kuma khatamin Akwai khatamin ko?
Can ƙasa.
Yawwa, a can a ƙasa shine wanda ya abin nan aka ce katabahu Dakta ne. Wannan bayani ne a can wannan Dr. Ibrahim bin Saleh Al-Khudairi wanda ya wancan bayani din kenan. Ga kuma khatimin Alqadi bil Mahkama al-Kubra bin Riyadh, alƙali ne na babbar kotu a ainihin babban birnin Saudiya. A taƙaice dai littafi karɓaɓɓe ne a gwamnati, a gwamnatance, ko ba haka ba ne? A cikin wannan littafi yake cewa, bari ka ji abin mamaki.
Akramakallah.
Bari ka ji abin mamaki. Ya ce a cikin shafi, ban faɗi shafin ba ko?
Haka.
A cikin akwai littafai na gaya maka, amma sakamakon shi wannan littafi yana da wata khususiya, wahabiyancin da kansa ya masa katami.
To, cibiyar
Yauwa, cibiyar, wato ya ce a cikin shafi na 76 a wannan littafi yake cewa, yake ɗauko bayani yana cewa.
Malam, gashi lokaci za ku buɗe littafin kuma lokaci abu ko za mu je hutu.
To mun buɗe littafin ma ko?
In mun dawo sai ku abin nan, sai ku karanta yadda jama'a za su taro hankali sosai so.
To yayi kyau, insha Allah. To yayi kyau.
Yawwa, insha Allah.
Na'am.
To masu kallo, muna fatan za ku biyo mu don jin abin da muke ɗauke da shi cikin wannan shiri ɗin. Za mu je ɗan hutu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
To masu kallo, muna fatan dai ana ci gaba da juyayi a cikin waɗannan kwanuka. Kamar yadda malam ya ɗauko bayani, za mu koma danjin menene shi wannan aure na misiyar, kamar yadda malam ya buɗo wannan littafi na cibiya ko kuma a gwamnatance na gwamnatin Saudiya, cewa shi wannan aure ga shi yadda yake, insha Allah. Akramakallah.
Hadda akal da shi littafin karɓaɓɓe ne.
Yawwa.
A cikin wannan littafi, kamar da na yi bayani, shafi na 76 yake cewa thaniyan at-ta'rif al-istilahi, yayi ta'rifi na lugawi cewa mai siyara daga tafiya ne, sare yasiru daga tafiya.
Masha Allah.
Sai ya kawo, amma istilahan me ta'rifin wannan aure na misiyar istilahan?
Na'am.
Sai yake cewa laysa li hadha zawaji aslun fil fiqh.
To
فهو مأخوذ من الواقع، والفقهاء القدامى لم يتطرقوا إليه، ولذلك فإن كثيرا من العلماء الآن يجتهد في وضع وصف له يتناسب مع صيغة السؤال التي يسأل بها عن هذا الزواج.
Na'am, akramakallah.
Me yake gaya mana? Wannan aure ba shi da wani tushe, ba shi da asali a cikin littattafan fikihu.
Malam, akwai wani hadisi suna yawan karanta shi.
Inna kulla muhdathin biɗa wa kulla biɗa dalala wa kulla dalala man ahdatha fi amrina hadha falaysa minhu.
Bayan shi man ahdatha To ya wannan ko
Wannan ai da yake biɗa tasu ce, a garin su ne su suke santa. Da haka ita wannan biɗa din ba komai.
To
Me fito ya ce mana da wasu ne suka ƙirƙiri wannan auren, misali a garin a Iran ne misali ko a Iraƙi, ai Shi'a ne, ai yan biɗa ne. Amma yanzu da yake a Saudiya zai bai faɗi bayanin fa, zai faɗi wa ya ƙirƙiri auren, zai faɗe shi.
Zai faɗi yanzu za mu nuna a dai shi wannan littafin.
Masadarin abu. To babu laifi.
Kaga da farko ya ce wannan littafin, wannan aure na misiyar ba shi da wani tushe a littattafan fikihu.
Babu laifi, muna ji mana. Bai. Ya itirafi da kai ne.
Ya yi itirafi, ya ce fa huwa ma'khudhun min alwaqi, kawai waye gari aka ga ana yin sa.
To. Na'am.
Da ake yin sa kawai sai ya ce a gurin malamai wal fuqaha'ul qudama lam yatatarraqu ilai, fuqaha'u da suka gabata ba su yi maganar sa ba,
Na'am akram. Na'am, ba sai gano shi ba, sai bincike.
domin ba su san shi ba, ba su san shi ba.
Na'am akramakallah.
Walidhalika sai ya ce saboda haka da yawa daga cikin malamai a wannan zamani a yanzu al'an yajtahidu fi wad'i wasfin lahu.
Eh.
Shi yasa kowane malami a yanzu a wannan zamanin daga an tambaya akan zawajul misyar sai ya ƙoƙarin ya bashi wata siffa.
To. Musa. To.
Idan mai so ya halatta ne sai ya ƙoƙarin ya malƙuya shi, ya lankwasa, ya sawo guduma ya kera shi, sai ya makala shi, ya ce to yana da tushe a cikin addini, shikenan yanzu an addinantar da shi.
Ya yi fenti. Ya Allah. Na'am. Waƙi'i.
Idan kuma bai ga halaccinsa ba sai ya faɗi abin da ya ga dama a kai, saboda ba shi da tushe a addini, ba shi da tushe, fararren abu ne, muhdath ne.
Akram. Na'am. Na'am.
Amma za ka ji jimajiman malaman Saudiya yadda suka yi bayani akan halaccinsa.
Ya Allah ga to. Na'am. To babu laifi mana.
A cikin wannan magana yake cewa fashaikhu Yusuf al-Qaradawi, a nuna muna ci gaba, yaqulu innahu zawajun shar'i yatamayyazu an az-zawaj al-adi بتنازل الزوجة فيه عن بعض حقوقها على الزوج، مثل ألا تطالبه بالنفقة والمبيت الليلي إن كان متزوجا، وفي الغالب يكون زواج المسيار هو الزواج الثاني أو الثالث، وهو نوع من تعدد الزواج.
Masu kallo suna so su ji. Babu laifi. Na'am akram. Inna lillahi. Na'am Allah. Ya Allah. Na'am. Na'am. Masha Allah.
هو أبرز ما في هذا الزواج أن المرأة تتنازل فيه بإرادة تامة واختيار ورضا عن بعض حقوقها. هذا الذي أفهمه عن زواج المسيار.
Masha Allah. Sa ta'arifin shi ne.
Gaji abin da ya faɗa, wato tunda shi yanzu an tambaye shi, shi yanzu tunda dama ya ce fuqaha'u ba su san shi ba, shi mai littafin ya ce fuqaha'u ba su san wannan auren mutu'a din, auren afwan, auren misiyar din ba.
Eh, ƙwarai. Misawar.
Aha, tunda ba su san wannan misiyar din ba, ko an tambaye shi sai ƙoƙarin abin da ya fahimta sai neman masa mafaka a cikin addini.
To akramakallah. Eh. Ya yi ta'arifi.
Don haka shi ma a nan Yusuf al-Qaradawi me yake faɗa? Yace da ya faɗa shi ya ce hadha allazi afhamu an zawajil misyar, ce wannan abin da na fahimta kenan dangane da auren misyar. Menene wannan zawajul misyari a wajen ka? Sai ya ce shi aure ne wanda shari'i, wato yanzu ya ɗauka halal ne kenan, shari'i zawaji ne shari'i, aure ne na shari'a.
Shari'i daga ina, wace shari'a ce? To akramakallah.
Me amma me amma wannan da aure din me bambancin sa tsakanin aure da muka samu sunnar manzon Allah wanda aka yi zamanin manzon Allah, manzon Allah ya bar al'umma a kansa da ayoyi da hadisai suka tabbatar, me bambancin sa da shi?
Ba dalili kenan ko? Allah. Eh. Mai ayoyi da hadisi.
Ce ai shi wancan, shi wannan sabon auren, sabon auren nan, wannan bid'as shine cewa mace za ta ce ta yafe wasu haƙoƙinta, za ta yi tanazuli, ta ce to yanzu ita ba sai ta yi wannan auren ba.
To. Jadid. Bida. To ita.
Wani irin ne haƙoƙinta? Ya ce kamar nafaka.
Ba sai ta mene. To.
Menene nafaka ɗin nan? Idan muka ɗau nafaka shine cewa abin da za ta ci, abin da za ta sha, da suturar da za ta sa, da gurin da za ta kwanta, da in ta rashin lafiya a bata magani, da dai duk waɗannan abubuwa da suka shafi da ko a buƙatu ne wa da kullum, duk suna cikin nafaka.
Da buƙatuwar buƙatu.
To sai ta ce ta yafe.
Allah. To sai mi kenan.
Sai ta ce ta yafe. Sai menene ya rage a cikin auren? Kamar nafaka, yanzu ta yafe nafaka, sai menene?
Akramakallah.
Su zo su gaya mana a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama haka wannan auren yake, haka ake yin aure?
Allah gata mana. To ai sun ce ba da asali.
To dama ai sun ce ba shi da asali ko?
Eh.
Yawwa, su faɗa ba mu muka.
Eh, ƙwarai.
Sai ya ce kuma kaman wal mabitul laili, ta yi tanazul, ta ce kai ba ma sai ka zo ka kwana guri na da daddare ba. Shine misiyar din kawai, in ka je ka dawo duk sanda muka samu lokaci aka yi ittifaki tsakanina da kai, kawai ka bullo.
To. Shi kenan.
Ba ci ba sha ba tufatarwa, sai kawai sanda ya bushi iska sai ya bullo.
Allah gata mana.
Ita dai yanzu tana da miji yana can yana harkokinsa.
Alhaji kenan.
Yauwa,
Sai kawai sai sallama.
ta zama matar Alhaji in ana mijin hajiya, ko ba haka bane?
Allah gata magani.
To a cikin wannan yake cewa idan yana da wata mata kenan, sai a tunaninsa fa ya ce shi kuma wannan auren mafi yawanci akan yi shi ne wani lokacin zaka ga mutum ko yana da mata ƙwaya ɗaya yana son ya ƙara ta biyu, To kuma sai ya je misiyar da wata.
Akram. To. Ma'a kulli hal.
Ko kuma yana da mata biyu sai ya je misiyar da wata ta uku. Yake cewa dai amma dai a taƙaice nau'i ne na auren mace fiye da ɗaya. Wato yana son ya ce nau'i, in ya ce nau'i na auren mace fiye da ɗaya, ai kaga musulunci ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. To yanzu ai ya aure ta uku ne ko ta huɗu, ko da dai sunansa misiyari, amma nau'i ne na menene, na irin wancan aure na a ƙara mace fiye da ɗaya.
To, na'am.
Yanzu ai ya san masa masauki ko a cikin addini ko? Sai yake cewa don haka a taƙaice dai kawai wannan aure ne da mace za ta yi tanazul, ta yafe haƙoƙinta na nafaka a bisa yaddarta. Ya ce wannan shine abin da na fahimta akan zawajul misyar.
Kenan akar makalla za mu iya cewa nan wurin ba ni gishiri in baka manda ne za a kenan.
Yawwa.
Kenan ka nemo na abin nan kenan haƙoƙanta.
Ita dai yanzu, ita yanzu Almuhimmu me buƙatar ta?
Kawai.
Ta ji tana da mijin da zai biya mata buƙatar da ba za ta faɗa saɓan Allah ba. Abin da suke so su ce kenan na faɗa kafin in zo gurin. Za su zo ai akan asbab ɗinsa, fawaid ɗinsa. Za su zo hadda fa'idojinsa duk za su faɗa.
Da ayu da hadisi ko
Za a fa'idojinsa da suka gani.
Da baki.
Da baki fa'idojinsa da suka, har ma da hira da mataye da suka yi wannan, a'a ta ce ai ita yanzu gashi kaza matsalar ta, gashi kuma yanzu misiyari ya warware mata wannan matsala ɗin.
Maimakon wancan wanda Allah ya ce.
Yawa, maimakon wancan da Allah ya aka yi rubdugu aka ce Allah ya haramta, aka kawo aka zindiƙantar da waɗanda suka tafi akan halaccin auren mutu'a. Yanzu aka zo Allah ya ce ma nan sakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Yanzu su sun ce Allah ya shafe amma bai kawo khairun min al mutu'a ba, kuma bai kawo mithlil mutu'a ba. Yanzu su sun yi wa Allah ciko, ko ba haka ba ne? Sun kawo masa khairun minha ko kuma mithliha.
Na'am akarmakal.
Ko ba haka ba ne? Abinda zai faru kenan.
Na'am.
To a nan wajen yake cewa, ya ce wa qala doktor Sa'id al-Anzi laysa li hadha az-zawaj istilahun 'inda al-fuqaha qadiman.
Na'am akarmakal. Na'am. Na'am akarmakal.
Yace wannan auren ba shi da istilahi domin a wajen fuqaha domin babu shi a Qur'ani, babu shi a sunna, babu shi a gurin sahabbai, babu shi a gurin tabi'ai, babu shi a gurin tabi'i tabi'i ne.
Bai daɗe da samuwa.
Yau aka kirkiri wannan aure, da shi da sun yi masa tarifi. Sai ya ce menene? Wa inna ma urifa zawajul misyari fil awinatil akhirati.
To akarmakal.
Ai wannan zamani yan kwana ba kwana kwanan nan ne aka san wani abu sunansa wai zawajul misyari.
Na'am.
Bi annahu zawaju alladhi min khilalihi تسقط المرأة بعض حقوقها الشرعية بالاختيار.
Na'am.
Yace kwana-kwanan nan ne muka tsinci kanmu mun san wani aure sunansa Nikahul misyar ko zawajul misyar.
Misyar. Na'am akarmakal.
Wanda wai mace sai ta yarda ta sauke wannan nauyin da ko wani daga haƙoƙinta da suke kan mijinta shari'a ta bata, sai su ce to yanzu ni fa yanzu buƙata na kai ɗin, shikenan ka aure ni ɗin kawai ka zama mijin nawa, sauran kuma abubuwa ta yafe.
Makwana lafiya kenan.
Yauwa. To wannan abubuwa ɗin ya faɗi wannan yana kakkawo bayanan ne. Abin da yasa nake son na faɗa nan ji waɗannan mutanen da suka nutsa a biɗa.
Akarmakal.
Idan biɗa ta samu, idan su suka riƙe ta, sai a saman mata masauki a addini.
Sunna ce
Su ta zama sunna yanzu kuma shikenan su yanzu su ne wasiyan Allah. Shi isa na ce daga cikin hikimar yin bayanin ma kan auren mutuwa, saboda waɗannan mutanen da ko da yaushe abu sagira da kabira sai su kafirta mu, sai su zindiƙantar da mu, sai su fasikantar da mu, alhalin ga su su ar yan biɗa, su ne yan biɗa, su ne wanda biɗa suke aikatawa. Idan muka tafi a cikin dai shi wannan shafi ɗin yake faɗa, ya ce wa ya ƙulu shai wajen ta'arifin sa yake yi nan.
Ta'arifi ne.
Ta'arifi yake yi. Yake cewa wa ya ƙulu Shehu Abdullahi ibn Mani Allazi yake ta allazi afham.
No.
Daman ya ce fa wannan abin ba shi da asali, kowa abin da ya fahimta yake faɗa. Wannan ta'arifin a ina ka ciro shi kai istinbadin ta'arifin nan daga ruwaya ne ko aya ko wani abu? La kalla thumma kalla, abu ne ya faru yanzu aka gan shi sai aka ce ya karanta ya fahimce shi. Sai ya ce allazi afhamuhu min zawajil misyari wa abni alaihi fatwa annahu zawajun mustakmilun li jami'i arkanihi wa shurutihi. فهو زواج يتم فيه إيجاب وقبول وبشروطه المعروفة من رضا الطرفين والولاية والشهادة والكفاءة، وفيه الصداق المتفق عليه، ولا يصح إلا بانتفاء جميع موانعه الشرعية.
To.
وبعد تمامه تثبت لطرفيه جميع الحقوق المترتبة على عقد الزوجية من حيث النسل والإرث والعدة والطلاق واستباحة البضع والسكن والنفقة وغير ذلك من الحقوق والواجبات، إلا أن الزوجين قد ارتضيا واتفقا على أن يكون للزوجة حقا، على ألا يكون للزوجة حق في المبيت أو القسم أو القسم، وإنما الأمر راجع للزوج متى رغب زيارة زوجته في أي ساعة من الساعات اليوم والليلة فله ذلك. Shi ga abin da ya fahimta.
Ahlan wa sahlan. Na'am akram.
Wato ka duba abin da yake cewa, abin da na fahimta shine kuma akan abin da zan gina fahimta fatawata shine cewa shi fa wannan zawajul misyar din aure ne ingantaccen aure da ya cika sharuɗan aure.
Eh. To. To. Na'am.
Inda haka ne ai sai ai shiru, ko ba haka ba? Wani irin aure ne ingantaccen aure?
Eh, akan.
Aure ingantaccen aure shine, bari ka ji da kansa zai faɗa, shine auren da za a yi ijab da qabul.
Akramakallah.
Zawwajtuka nafsi, ya ce qabiltu, wa kuma ya cika sharuɗa cewa ba auren dole aka yi mata ba, ta yadda ya yadda.
Qabiltu. Wancan.
Sannan menene ya zama akwai wilaya, kamar yadda suka waɗanda suka tafi akan cewa aure sai da waliyi.
To.
Akwai shaidu kamar yadda suka tafi akan cewa, kuma ya zama kufu'inta ne, akwai a sadaki a ciki. Sannan aure baya inganta sai ya jima ya cika waɗannan.
Misyar.
Sannan aure baya inganta sai ya zama na babu wasu mawane, kamar a ce bata halatta ya aure ta ba, kamar uwarsa ce, kanwarsa, irin waɗannan abubuwa.
To. Eh, kamar.
Ya ce a wannan sharuɗan aure na ya ba mu da matsala wannan ko, amma shin wannan auren wancan auren ne da ka lissafo waɗannan sharuɗa?
Eh, na'am. Eh, To.
La. Wa ba'da tamamihi tathbutu li tarafaihi jami'ul huquq al mutarattiba ala aqd az-zawjiyya. Bayan an yi aure ingantacce, dukkan sharuɗa da suke cikin aure za su hau kai ko dukkan wani abu.
Sharuɗa.
Kamar menene? Kamar a ce ɗan da ta haifa namijinta ne, za ta gaje shi, zai gaje ta, za ta yi idda in zai sake ta, in ya sake ta za ta yi idda. Sannan kuma ta halatta a gare shi, sannan zai samun mata mazauni, zai mata nafaka, zai ringa nafaka yadda muka bayani, wa ghairu zalika min al-huquqil wajiba.
Akramakallah.
Aure da aka sani shine duk wanda ya cika wannan sharuɗa din. To shi ma ya ce wai a bisa sanin sa wani auren misiyar wannan auren ne, sai ya togace ya ce illa.
To. To.
Ashe ba shi ba ne din kenan, ba shi din ba ne kenan.
To. Na'am akramakallah. Eh, to fa.
To ba shi ba ne ba, da shi ne ai shi kenan da sai a shiru.
Akramakallah. Eh, da shi kenan ba.
Wancan bayanin da ya faɗa ce aure ingantaccen aure da ya cika sharuɗa shine wancan. Ya ce kuma nikahul misyari haka yake, amma sai ya ce illa anna zawjayn qad irtadaya wattafaqa ala an la yakuna li zawjati haqq.
Shi wannan.
Yace amma su ma'auratan sun yi ittifaqi, sun yarda akan cewa macen kada ya zama tana da haƙƙi na menene, ba zai ba ta da mabit, ba zai kwana a wajenta ba, ba in yana da wasu matan ba zai raba musu kwana ba, ita ba ta cikin waɗanda za a raba kwana da su.
To. Ke.
Abin da muka faɗa ba auren mutu'a kenan, haka ne ko?
Allah gafarta malam. Haka ne mana.
Abin da muka faɗa a auren mutu'a kenan.
Sosai.
Sai ke ce al'amarin da ya koma gurinsu, ya koma garin duk yanda kawai duk yanda ya ga dama zai zo.
Duk dai ya zama kamar da.
Ka gani ko? Lizauji mata ya ce wa innamal amru raji'un lizauji mata ragiba ziyarata zawjati fi ayi sa'atin min sa'ati al-yawmi wal laylati falahu zalika.
To.
Kawai dai abin zai koma ga miji duk sanda ya ga dama. Ita yanzu tana na a sunansa na matarsa, duk sanda ya shawagi ya ga dama sai ya zo gurinta, da rana ne ko da daddare ne ya zo, shikenan.
Mata, eh. Sai ya bugo waya.
Ko ma dai me, ko ma ba zai bugo waya ba dai ga shi ne dai abin da yake faɗa.
Ga yanan zuwa. Akramakallah.
Ba zan tsawaita wajen yin ta'arifin ba, a nan mun fahimci wani abu, amma ina son na je gaba inda yake magana.
Malam haka. To.
Ya ce yanzu ga abin da malamai suka yi ta'arifin wannan auren.
To.
Sai ce wa min khilalil munaqasha li hadhihi at-ta'rifat.
To.
Wancan ya ta'arifi yana ce a ta'arifin ka yana da matsala guri kaza, ta'arifin wani yana da matsala guri kaza.
Aha.
Sai ce to dai wa min khilalil munaqasha, shi mai littafin kenan.
To.
Wa min khilalil munaqashati li hadhihi at-ta'rifat wa bin nazar ila ba'd al-halat al-waqi'iyya wa bi su'ali لبعض القضاة الشرعيين في المملكة العربية السعودية وبالاطلاع على عقود أنكحة لبعض الزوجين مسيارا نضع التعريف الاصطلاحي لزواج المسيار.
To. Na'am.
Sai ce yanzu shi sakamakon yadda ya tattauna ta'arifofin da waɗancan suka faɗa, ya munaƙasha, ya ga cewa ta'arifofinsu ba cikakke ba ne.
Gaskiya. Eh. Ta to shi wancan ta'arifi gashi duk an yi saɓani wurin shi.
Yau wajen ta'arifi kowa da yadda ya fahimta ya ta'arifinsa saboda yadda tambaya.
Yau yauwa ya fahimci tunda na an samu saɓani ke
Yau wato shi yanzu zai zo ya faɗi ta'arifinsa da yake ganin shine ingantacce.
kamil. To.
Amma wannan ta'arifin daga ina ka samo shi? Ka kalli riwayoyin da suka yi magana akan misiyar ne ka faɗa? A'a, domin babu riwaya akan misiyar, bid'a ce.
To.
Ka kalli aya ne? Babu aya, domin bid'a ne misiyar. Abu ne da ya faru.
Ina salafus salih.
Ka kalli salafus salih ne? Ba la, as-salafus salih ba su san wani abu sunansa misiyar ba. Kullum Ibnu Taymiyya an ka taɓe shi sai ya ce wannan as-salafu ba sai ban aka yi maulidin annabi, su ce maka annabi yayi maulidi, sai dalilin su sai ce annabi yayi maulidi, sai shikenan sai kai shiru.
Fi'il sahaba. Ah, la yasu.
A'a, sahabbai sun yi maulidi, sai ka ce musu a'a kaza, sai ce to bid'a ne.
To kenan yanzu
Amma bari ka ji su yanzu da yake bid'a maulidin annabi ko wasu abu irin wannan haka din, to shikenan yanzu
akramakallah. Na'am. Kenan yanzu muna iya tambayar su mu ce wai annabi ya yi misiyar.
annabi ya yi misiyar, wallahi ba su ga maka, amma za su ƙoƙarin su lankwasa abu su ce a ai yana da tushe saboda ai Sauda ta yafewa Aisha kwana.
To.
A sai ce to don haka misiyar ma haka ne.
To akrama.
Yanzu shikenan ya zama sunna kenan tunda sun lankwasa sun faɗa haka, an shigar da shi.
Inna lillahi. An shigar da shi. Ya Allah.
Su suna da ikon su shigar da abu ciki sai ya zama sunna, kai kuma ba ka da iko.
Ya Allah. Inna lillahi.
Bari ka gashi abin da yake faɗa, sai ya ce a cikin ta'arifinsa shi ta ina me ka bi ka gano kai wannan ta'arifin?
To. To.
Sai ya ce hanyoyin da ya bi ya gano ta'arifin nan, na farko waɗancan ta'arifofin da suka ya kalla, ya yi munakashar su, sai kuma ya kalli haƙiƙanin ya ake auren musiyar ɗin nan aikace.
To. Na'am.
Da ya kalli yadda ake auren musiyar sai ya masa ta'arifi.
Eh.
Da kuma abu na uku kuma ya tambayi ɗaya daga cikin alƙalai na shari'a a Saudiya, alƙalai waɗanda suke alƙalai ne da gwamnati ta sanya su suke alƙalanci, ya tambaye su akan yadda misiyar yake, suka yi masa bayani.
To. Eh. Auren misiyar.
Don haka da ya kalli waɗannan abubuwa kuma sai ya kalli su ma'aurata ɗin, ya yi interview da wasu waɗanda suka yi auren misiyari, ya tattauna da su, waɗannan hanyoyi ya bi sai ya ta'arifinsa.
Yadda suke taya. Na'am.
To me ya ta'arifin a wajenka? Sai yake cewa zawajul misyar huwa zawaju shar'i.
To.
Ana nuna mana zawajul misyar huwa zawaju shar'i المستوفي للأركان والشروط المتعارف عليها عند جمهور الفقهاء.
Na'am akrama. To. Na'am. To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga tun farko a nan menene ya musuluntar da misiyar.
La hawla, ya shigar da shi.
Kaga fi yadda ake fiqihun, ko ba haka ba ne?
Allah
In bid'a ta faru, idan ana son ta sai kaga an kekkera ta, an masa a cikin ta'arifin, sai ka ji ma an addinantar da ita kafin a gama, kawai sai ka ga musulunta.
gato. An mata fenti. To. In ba
Yanzu wannan abin ba bid'a bace kawai, yanzu sunna ce ma, ba ma ta'arif, sunna ce ma.
inda jamhur gafarta mala an shigar da shi.
Yanzu an shigar da shi kuma yanzu babu matsala, yanzu ba suna can ya ce ba shi da asali, to yanzu kuma ma an abin nan ya ce shi misiyar ɗin nan aure ne wanda yake ya cika sharuɗansa, ya cika sharuɗa na aure, duk wani rukunan aure da sharuɗa da aka sani na aure ya cika, wanda kuma sharuɗan nan da rukunai wanda gaba ɗaya malamai sun yarda da su.
Inna lillahi. Na'am akrama. Allah. Allah.
Yanzu zawajul misiyar gaba ɗaya sharuɗansa kowa malamai sun yarda da shi, dukkan malamai inda jamhurul fuqaha a ɗin da yake shi ya san su.
Wai wani malam ya ce inda jamhurin fuqaha, wannan fuqaha ɗin waɗanne? Tunda an ce bai da asali ga ta
To ba shi da asali, ta yaya jumhur wai ma'ana yanzu an mai da shi in wancan ne bayan da za a abu biyu ka ce ɗaya ne a lokaci guda, abu guda biyu a lokaci guda su zama abu ɗaya ne, kuma a wannan lokacin da suke abu ɗaya kuma abu guda biyu ne.
Da inna lillahi. Ƙwarai sosai. Na ƙilain akramakallah.
In zawajul misyar misyar, in aure ne da aka sani ne yau da kullum, to ka cire wani misyar, ba wani abu sunansa misyar, a tsaya kawai sunansa zawaj, aure da aka sani.
Eh ƙwarai. A tsaya ko a maida muta'addi.
Yawa, in kuma mutu'a za ku ce sai ku faɗa.
Eh.
Amma da yake fa akwai malaman da suka ce kai malamai fa wannan auren fa mutu'a ne fa kuka zo kuka yi masa kwaskwarima ba, kun ki mutu'a kuma kun zo kun kirkiri wani kun masa kwaskwarima.
Ta akramakallah. Wani suna.
Yake cewa wannan aure din sai yake ce amma zakin nahu wannan togaciyar ita ce ai.
To.
Ya ce ai aure ne da ya cika sharuɗa komai ba matsala, amma menene lakinnahu yatadammanu Tanazul az-zawjati an ba'd huquqiha ash-shar'iyya 'ala az-zawj.
To.
Bayan ya faɗi ya ce aure ne da ya cika sharaɗa, amma ya ƙunshi mace ta yafe, ta bar wasu haƙoƙi nata da suke kan miji wanda shari'a ta bata.
To. Wasu haƙo.
Kamar waɗannan abubuwa ne, ya ce ka adami mithlu adami mutalabatihi bin nafaqa, kamar ya zama ba za ta nemi mata nafaka ba. Me nafaka ɗin nan?
Allah gata.
Aw sukuna aw wal mabit.
Cewa.
Wa inna ma ya'ti ilaiha min waqtin li akhar min duni tahdidin, wa dhalika bil ikhtiyari wat taradi, wa la yathbutu dhalika fil aqdi ghaliban.
To.
Shikenan, ya ba da amsa.
Na'am,
Ya ce wannan aure ne, amma sai dai kawai mace za ta yafe haƙoƙi waɗanda suke akan mijinta, kamar me? Kamar ta yafe masa nafaka da sukuna. Mun faɗi nafaka duk tana cikin sukuna, tana cikin nafaka. Gurin da za ta zauna yana cikin nafaka.
Gidansu za ta zauna kenan.
Yanzu mutum ya auri mace, wani irin aure ne wannan?
Akan
Bai ba ta ci ba, ba ci, ba sha, ba sutura, ba mazauni, ba komai, ba ta lissafi, ba ta cikin lissafin matan da zai raba musu kwana.
bai ba buƙatu. Ba buƙatun yau da kullum.
Ga ta nan dai ita kawai sai ba ta da ba shi da sai ran da Allah, sai ran da ya ga dama ya je.
To kuma shi bai da mudda akan makalla.
Ba su faɗa ba, an suka faɗi mudda sai su ci to ai mutu a ce ƙarara.
Haka za a ta tafiya kenan.
Kawai hakan nan za a yi ta tafiya, za a yi ta tafiya kawai shikenan, sunan tana da miji.
Bakin sadakin da aka bata.
Sai ce wannan ya ce amma kuma in ka duba aure aure ya ce wala ya thubutu zalika fil aqd da'iman.
Ko akan makalla.
Galibi aure ai ba haka ake aure ba. In ka ciccire waɗannan abubuwan, ina auren yake?
Eh, ƙwarai.
Ina auren yake? To a taƙaice a nan gurin,
Kenan dole sai ta hita ta yi sana'a kenan ga to.
a nan gurin za mu tambaye shi, malam, yaushe auren nan ya samu ne?
Akan makalla.
Yaushe aka fara wannan aure na misiyar ɗin da har ya zamanto cewa yanzu kun masa ta'arifi?
Mata haddada
Kafin mu zo mu faɗi hukuncinsa a wajensu, a wajen jimajiman malaman wahabiyawa, me hukuncin wannan bid'a ɗin?
da sharɗa kuma.
Za ka ga hukunci masha Allah. Kai daga jin ta'arifin nan ka san an sunnantar da shi, yanzu ya zama sunna.
Allah gata.
A wannan zawaji ya kace al-mabhathu thani nash'atu zawajil misyari wa intisharuhu al-mu'asir.
To. Har ya watsu kenan.
Wato abin da zai bincike a kansa na biyu shine menene? Yaushe auren nan ya faru na misyar?
To.
Tunda an ce mana babu shi a lokacin mazala, babu shi a Qur'ani, babu shi a sunna, babu shi a wajen tabi'ai, babu shi a wajen tabi'ut tabi'ina, babu shi a wajen as-salafu salih wanda aka dage ana faɗa a kansa.
Eh. No. Ƙwarai. Haka ne.
Bid'a ce tsagwaranta. Yaushe wannan auren ya faru? Mu tambaye shi a dai cikin littafin.
To.
A cikin wani shafi? A wannan littafin dai a cikin, idan muka tafi shafi na 78.
To.
A cikin shafi na 78 yana gaya mana yaushe auren nan na misiyari ya faru.
Na'am.
Ita wannan bid'ar ta misiyari yaushe ta faru?
To.
Wacce aka bata mazauni a cikin addini, yaushe ta faru?
Na'am.
Sai yake cewa lam yamdi waqtun tawilun ala nash'ati wa zuhuri hadha an-naw' min az-zawaj bi hadhihi sura.
An ƙi faɗin lokacin kenan gata.
Yace ai ba a daɗe da ƙirƙirar wannan aure ba, wani lokaci mai yawa bai shuɗe akan samuwa da bayyana wannan aure ba da irin wannan sura ɗin.
To.
Babu shi a duniya kenan ko? Me ya kamata malaman nan su fito su ce?
Haka.
Iyyakum, iyyakum wa muhdathatil umur.
Wal bid'a. Akar makalla. Akar maka.
Ya kamata su fito su gaya mutane haka.
Ko wani sabon wahayi ya sauka.
A'a, yanzu shi kuma yanzu saboda ai su a hannunsa yake, su kafirta wanda suka ga dama, su zaunar da wanda suka ga dama cikin addini, su fasikantar da wanda suka ga dama, su adaltar da wanda suka ga dama.
Akar maka.
Saboda haka yake faɗa faqad urifa hadha zawaju bi hadha al-ism منذ عدة سنوات.
To.
Wasu shekaru da suka gabata ne aka san wannan auren, ba a daɗe ba, wasu 'yan shekaru ne.
To.
Wa qad zahara li awwal marra fi mantiqati al-Qasim bil mamlakati al-arabiyya as-saudiyya.
Inna. Inna sola. Na'am.
Wannan auren a inda aka fara ganin sa a wani wai gari sunansa Qasim a Saudiya.
Markazi.
Yace thumma intashara hunaka fil mantiqati al-wusta, sannan ya yaɗu a mantiqa ta tsakiya kenan, a yanki na tsakiya.
Inna lillahi. To.
Wa yabdu anna alladhi ibtada'a, Wanda ya zo da wannan biɗa ɗin, kaga amfani da ibtada'a.
Inna. To. Shi da kai ne. Shi wanda shi ya
Wanda ya faru wannan biɗa ta zawajul misyar, ibtada alfikira wasitu zawajin, wani mai sanadin aure ne. Ai muna da masu sanadin aure, wani lokacin maza ko mata, ana ba su hotunan mutane a je a kai wannan. To irin wannan shi wani mutum ne ana yud'a fahadul wasitu zawajin yud'a Fahdul Ghanim, wani ko Ghunaim in tasgiri ne, ana ce masa Fahad, wani mai sanadin aure. Shi ya ƙirƙiri wannan biɗa ta aure. Wa qad laja'a ilaihi litazwijin niswati allati fatahunna qitaru az-zawaj at-tabi'i aw al-mutallaqat allati akhfaqna fi zawajin sabiq ko kuma ukhfiqna. Yake cewa wannan mai sanadin auren shi me yasa ya ƙirƙiri zawajul misyar? Abin da yasa ya ƙirƙiri bid'an, ya ƙirƙiro wannan biɗa ta zawajul misyar ɗin, yace saboda ya kasance ya ƙirƙiri wannan ne saboda matan da ya zamanto cewa a waɗanda ake ce musu al'awanis, matan da shekarunsu sun kai su yi aure ba su yi auren ba. Mace ta kai shekara 30, 40, 50 Ba ta samu mijin aure ba.
Ba ta aura. Ya Allah.
Saboda tsada aure, ko kuma ba ta samu mijin ba ne, ko kuma matan da mazansu sun sake su, ko mazansu sun mutu, an rasa yadda za a yi auren. Ya ce ta dalilin da ya gano hikimar da ya ƙirƙiri wannan aure kenan na misyar.
Shi wannan mujtahidi ne?
La, kawai shi mai dalilin aure ne, mutum ne a cikin gari kawai. Wala Allah lokacin da hoto yana yawo da hoton mata a kai a ce wani in kana son aure ga wance ga wance, ai an san masu sanadin aure ko a bisa al'ada.
Gaskiya.
An sani.
Malam, gashi lokaci ya kuma kun ɗauko bayani.
To shine za mu ɗan dakata ana, amma natija shine za mu zo nan gaba za mu faɗi yadda malaman jimajiman malaman Wahabiya suka cusa shi cikin addini, duk da kasantuwarsa biɗa ba shi da tushe, as-salafu salihi ba su ba, amma an shigar da shi cikin addini.
Wanda suka zo baya. Na haka na.
Lokaci guda kuma shi dai mai littafin yana zuwa kan zai gwada tsakanin auren misyar da mutu'a, kakka yaza mutu'a haramun ce domin an yi ijma'i, alqur'ani ya sunna ta hana, an yi ijma'i, wanda mun san zancen labarin kangan kurege ne. Babu wannan ijma'i ɗin, in ruwayoyi ne sun yi karo, in maganganun sahabbai ne mun ji da yawa waɗanda in ma maganganun fuqaha'u ne. Amma ba ji kunya.
Shi kuma nan babu aya ba hadisi.
Shi kuma wannan ba aya ba riwaya, amma yanzu ya samu an ƙera shi yanzu, shikenan an saka shi a addini, ba matsala.
Ya shiga. Jamhurul fuqaha.
Addini sunansa Jamhurul fuqaha yanzu sun yarda da shi.
Malam, muna godiya. To su Allah sassaka da alheri, kuma Allah ta'ala ya ƙara ba da kariya da tsawon kwanuka.
Ilahi. Ilahi.
Allah ya albarkaci rayuwa. To malam, za mu tafi hutu. To insha Allah. To masu kallo, muna fatan za ku dakace mu, za mu tafi hutu, kuma in mun dawo da izinin Allah zai zama cewa an buɗe layi, za ku ba da taku gudunmawa kamar yadda kuka saba insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.